Huɗubar mu tana magana akan mafificin mutane wanda ya amfani mutane. Wannan mun yi ta ne saboda yanayi da wahalhalu da ake ciki da tsananin rayuwa da tsada. A wannan lokaci wasu sun rasa abinci. A wannan lokaci wasu ba sa iya ci sau uku. A wannan lokaci da tsanani ya kai tsanani, wasu masu mota sun ajiye sun dawo kan mashin, wasu masu mashin sun ajiye sun dawo keke saboda wahala da kunci da tsanani da tsada. Masu tafiya a ƙafa kuma dama an tarar da su, saboda haka an ƙara masu tafiya a ƙafa saboda yanayin rayuwa da aka samu kai da tsanani da wahala. Khairun nas man yanfa'un nas, mafificin mutane shine wanda ya taimaki mutane. A daina kallon gwamnati kadai, a daina kallon masu mulki kadai, a daina kallon masu wadata kadai, a daina kallon dukkan wasu mutane kadai, a daina kallon waɗannan su kadai. A'a, kowa zai iya taimakawa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ka ji tsoron wuta ko daidai da tsagin dibino ne. Ka ji tsoron wuta, buɗa musu za ku yi ai. Abinda ba makawa sai an yi shi, ba tsayawa za ku yi abin nan ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko daidai da tsagin dibino, ka ji tsoron wuta. Amma fa ku gaya masa don za mu tada sallah da wuri. Ai mun gama fassarawa, gaskiya ba tsayawa za mu yi ba. Yawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko daidai da tsagin dibino ne, wato a taimaka. Don haka kowa yana da sanin ya fi wani, wani ma ya fi wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ku taimaki wato ‘yan uwanku, ku kalli waɗanda suke ƙasa da ku, kada ku kalli waɗanda suke sama da ku. Idan kullum kana kallon wanda yake sama da kai, zai yi wahala ka iya taimakawa ga wato wanda yake ƙasa da kai. Da haka shi yasa kullum za ka ji maganar shi ne ana kira ga gwamnati ta yi kaza, amma wani yana zaune kuma akan miliyoyin nerori baya iya taimakawa shi. Wannan ba daidai ba ne. A irin wannan lokacin kowa ya saka hannu a aljihunsa ya ga wanda ya fi ya taimaka masa. Wannan shi ne abin da ya kamata mu so ‘yan uwanmu, mu taimaka musu, saboda aikin baya samuwa, baya samuwa idan ka fita nemansa. Baremar babu, ƙwadagan babu, dakon ma babu, duk wani abin da ka sani, gini babu, ko me da ka sani. Mutane kusan rabi sun sauka akan noma. Da kuma idan wannan rabin suna nan, to za ka iya samun barema ma. Yanzu babu. Ba ta gini ake balle yanzu a zo a sare ƙasa za ka ɗauki bulok a biya ka. Motocin ma kansa in makanikanci kake an tsaye da su. Idan mashin kake gyarawa to shi ma ya tsaya. Idan tela kake to ba mai ɗinkin. Duk komai da ka sani tattalin arziki ya tasamma mutuwa ne ta kowane ɓangare. Kamar yadda na faɗa muku ranar ɗan wake na ga wani yana ci, na nawa aka zuba maka, ya ce na 600. Kaga wannan matsala ta kai matuƙa, waye 600 ma na cire naira 500 na ba ma wani, sai wani yana gaya mun ya ce wallahi malam ko kwanon masara ba zai siya masa ba. Kuma yana da mata guda biyu, yana da kuma yara. Kaga dole in kana son ya ci a wannan ranar kam kai ta 1,500. Wannan ba gata ba komai, kar a sa mai, kar a sa wani abu, tsular kukan a kaɗa ta kuma a daka masarar, a niƙa ta kawai a ci. Wannan shine. So muna ba ku shawara ku dawo daga irin ciye-ciyen da kuka saba a da. Ni yanzu gwate nake sha.
Yakuwa ce da tsaki, tsakani da Allah nake gaya maka, da ita na karya. Yakuwa ce da tsaki, saboda haka naira 200 sun ishe ka. Ka ɗan ɗiga tsakin, ka ɗan zuba ganyen yakuwan, a kwarara mata ruwa yayi yawa, a saka gishiri sai ka sha. Kusan ma magani ce, kuma za ta baka ma lafiya. Kun tsaya sai shinkafa, kun tsaya sai kun ci bitinaren kajin wane ne, duk wannan ba zai kai abun nan ba. Ku gaya wa matanku yanzu a sauko ƙasa, rayuwa ta kai ba irin da ba ne. Tsarin ya sauka, idan duniya ta canza ka canza. Karka ce sai ka ci kaza, karka ce sai ka sa kaza. Matsa ma kanka za ka yi, dawo yadda Allah ya kawo zamanin ka ɗauke shi a haka a tafi. Amma kada ka ɗauka cewa wai yadda abun da kake haka za ka yi. Idan kai wasa zamanin sai ya wuce, zai barka da bashin miliyoyin da ba za ka iya biya ba. Ka ɗauka ma kanka jafa'i, ka rage. Jama'a, a dawo baya, a kalli baya, a rinka shan gwate da sauransu, a ɗan yi kunu a saka masa kanwa, yana ƙara jini. Ku ci gaba da rayuwa a haka. Lokaci ne yayi, amal maja'a ne, shekara ce ta yunwa, ba yadda za ka yi. Shi yasa muka yi wannan huɗubar, khairun nas man yanfa'un nas, mafificin mutane wanda ya amfani mutane. Don haka kowa ya san wadda ya fi a anguwarku, ka san wadda ka fi, ka taimaki wadda ba shi da shi. Ba kawai wai gwamnati za a zura mata idanu shikenan komai a rinka cewa ita. Kuma wannan ba wai ɗaure musu gindi ba ne, su kuma su buɗe rumbunan su su kawo abinci. Yawa, ai na faɗa na ce ni da za a karɓi ra'ayina ma, da sai a bar kowane irin aiki. Kowane aiki in bai shafi lafiya ba, to shikenan a dakatar da shi. Dama da abinci da lafiya yanzu muke buƙata. Da haka yanzu ko ka zo kana cewa mutum ABCD, amma cikinsa babu abinci, ba zai karɓi ilimi ba, ba zai karɓa ba. Ka zo kana cewa yanzu nan za mu yi hanya, ba zai karɓa ba. Ga hanya bata cika ba, wannan ita ce babbar hanya, jakar bata ɗauka ba. Saboda haka akwai ayyuka da duk grant ɗin ma za a tattara shi, gwamnoni duk su tara kawai su yi odan abinci, da sun karya wannan tsadar. Gashi ba su iso ba ma, muna so mu faɗa kuma ba su iso ba. Amma dai na san za a kai musu, don ko mita ma sai ta sa wasu sun kayi, ku kayi, ko don a ce mai ya faɗa, to mun faɗa. Godiya ta tabbata ga Allah wadda yake son masu kyautatawa daga cikin bayinsa. Yana ruɓanya lada, wato lada mai yawa ga waɗanda suke masu taimakon bayinsa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda ya kasance shi ne mafi amfanar halitta ga halitta. Don haka ku yi koyi da shi ma'abota alheri cikin wannan rayuwa da gaskatawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da kuma sahabbansa har zuwa ranar da tabbatar da gaskiya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ya tabbata ga waɗanda suka ji tsoron Allah suna da aljanna wadda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, suna kuma madawwama a cikinta har abada, sannan tare da mataye a gare su tsarkakakku da kuma yarda daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mai rangwame ne ga bayinsa. Ku sani ya ku mutane, lalle ni'imar da Allah ya yi a kanmu ba ta iya ƙididdiguwa. Ni'imar halitta, ni'imar hankali, ni'imar dukiya, ni'imar ilmi, ni'imar lafiya ba sa iya ƙididdiga. Ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala ba za su iya ƙirguwa ba, kuma ba za a iya kiyaye su ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, idan kuna so ku ƙididdige ni'imar da Allah ya yi a kanku, ba za ku iya kiyaye ta ba. Ku tuna ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi a kanku a lokacin da kuka kasance abokan gaba, sannan ya haɗa tsakanin zukatanku a cikin musulunci, kuka wayi gari da ni'imar Allah ta musulunci kuka zamanto ‘yan uwa. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, Da za ku ciyar da abin da ke cikin ƙasa gaba, da za ka ciyar da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, Muhammad, ba za ka iya haɗa tsakanin zukatan mutane ba. Allah ya ce mu ne kaɗai muke iya haɗa tsakanin zukatan mutane. Allah ya ce ni ne mabuwayi kuma ni ne mai hikima da hukunci. Babu shakka taimaka ma juna yana harhaɗa tsakanin zukata da ‘yan uwantaka wacce take game tsakanin kowa da kowa, kuma takan kasantar da ƙauna a tsakanin al'umma da tabbatuwa da ƙulluwa da tsaruwa cikin tsari ɗaya da ƙaunar juna. Wannan kuwa ita ce da'awar da Annabi ya zaɓa wajen taimaka ma al'umma wajen haɗe tsakanin zukatansu. Wannan yana kasancewa akan al'umma, yana haɗe su cikin ƙaunar juna da tausayin juna, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta su a cikin Alƙur'ani da faɗinsa yana cewa sun zaɓa a karan kawunansu suka ba ma ‘yan uwansu, ko da kuwa suna da wata buƙata matsananciya, suna taimakon ‘yan uwan junansu. Ƙur'ani yana cewa wanda duk ya kansa ƙoro yana da buƙata amma ya rage ya san ma ɗan uwansa, Ubangiji ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo a gobe kiyama. Na'am, babu shakka rowa da mako suna biyowa baya ne ko suna fitowa ne wato daga ananiya ta ɗan adam, son kai yasa yake da rowa har sai ya yi kansa rowan lada daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan sifar addinin Musulunci ya yi da'awa don a kore ta ta ananiya, cewa ba wanda ka sani sai kanka, ba ka iya taimakon kowa sai kanka kaɗai da kai da iyalanka. Addini ya baza maka lada da alheri da komai, ka taimaki waɗanda ba ‘yan uwanka ba, ka miƙa hannunka zuwa ga aikata aikin alheri zuwa ga waninka. Wannan aikata aikin alheri da kamewa daga barin sharri sifa ce daga cikin sifofin waɗanda suke muminai, kuma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na bayin Allah muminai masu tsoron Allah waɗanda suke taimaka ma ‘yan uwansu. Balma ba haka ba, hanya ce ta samun babban rabo a gobe kiyama da tsira daga barin wuta. Ubangijin talikai yana cewa shi ne mafi gaskiyar masu faɗa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bautata ma Ubangijinku, ku aikata alheri, ku taimaki mutane, babu shakka za ku samu rabo gobe kiyama. Aikata aikin alheri ga wani ibada ce da take kusantar da ɗan adam zuwa ga Ubangijin abin bauta, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da sharaɗin wannan ibada ko wannan taimako ko wannan aikin alherin ya kasance dan Allah aka yi shi, dan fiskar zatin yardar Ubangiji aka yi shi mai girma. Ƙur'ani yana cewa babu alheri cikin mafi yawan ganawa da mutane suke yi, babu alheri cikin yawan mitin da mutane suke yi, sai mitin ɗin da aka yi umarni da yin sadaka, ko aka yi umarni da abu mai kyawu, ko aka yi umarni da gyara a tsakanin mutane. Allah ya ce wanda duk ya aikata wannan yana neman yardar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, da sannu za mu ba shi rabo wanda yake mai girma, wato da sannu za mu ba shi lada wanda yake mai girma, shine sakamako da gidan aljanna. Babu shakka miƙa hannayen taimako ga talikai ɗabi'a ce ko tsari ne daga cikin tsari ko ɗabi'a irin ta annabawan Allah, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su domin tausaya ma al'umma da fitar da ita daga halin kunci na rayuwa. Ƙur'ani yana faɗin cewa mun sanya suka zamanto jagorori waɗanda suke shiryuwa da umarninmu, in ji Allah, muka yi musu wahayi da umarni zuwa gare su na su aikata aikin alheri, kuma su tsayar da sallah, kuma su ba da zakka, kuma su kasance wato masu bauta a gare mu, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wannan Annabi Musa ne alaihi salam, lokacin da ya gangara zuwa Madiyana, ya samu wata al'umma a bakin wata rijiya daga cikin mutane suna shayar da dabbobinsu ruwa. Sai ya ga wasu yara ‘yan mata a gefe, ya ce, "Mene sha'aninku?" Sai suka ce masa, "Ai mu ba ma samun mu yi bayi har sai waɗannan sun sha sun tafi sannan muke yi. Babanmu kuma tsoho ne mai girman gaskiya, tsufa tukub, ba shi da ƙarfi." Annabi Musa ya shayar da dabbobinsu, ya ja musu ruwa, ya shayar da su. Sannan sai ya juya gindin wata bishiya ya zauna yana cewa, "Ya Allah Ubangiji na, ni mai buƙata ne zuwa ga abin da ka saukar a gare ni na alheri." Wannan yana nuna annabawa da girmansu da komai da darajarsu da matsayinsu sukan taimaka ma raunana waɗanda ba su da yadda za su yi. Na haka waɗanda suka zamanto masu mulki, waɗanda suka zamanto masu hannu da shuni, waɗanda suka zamanto suna da akwai, lalle ne su taimaki raunana a cikin wannan lokaci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadakar da tafi kowace lada ita ce ba wa matsananci da yake cikin matsanancin hali. Ma'asharal muslimin, mafificin mutane shine mafi alherin amfanar mutane, wanda duk ya kasance buƙatarsa, wanda ya kasance cikin buƙatar wani dan ya biya masa buƙatarsa, to lalle Allah zai kasance cikin buƙatarsa. Ma'ana duk wanda ya shiga buƙatar wani ya biya masa, to Allah kuma zai shiga shi ma buƙatarsa sai ya biya masa. Wanda ya yaye baƙin ciki ga musulmi a wannan rayuwa daga baƙin cikin duniya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar tashin alkiyama. Wanda duk ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani a wannan rayuwa ta duniya, shi kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala zai hore masa sauƙi a cikin gidan lahira. Allah yana cikin taimakon bawa, matuƙar bawar yana taimakon ɗan uwansa, yana cikin taimakon ɗan uwansa. Lalle lalle ne mafi soyuwar mutane a wajen Allah shine mafi taimakon mutane a cikin al'umma ɗin. Ko lalle lalle ne mafi soyuwar aiki a gun Allah mabuwayi da ɗaukaka, farin cikin da ka shigar akan ɗan uwanka musulmi, ko ka yaye masa wani baƙin ciki da yake fama da shi, ko kuma ka biya masa bashin da ake binsa, ko kuma ka tunkuɗe masa yunwar da yake ji a cikin cikinsa yana ɗanɗanar zafinta. Yana cewa in yi tafiya tare da ɗan uwana a cikin buƙatarsa in biya masa, shi ne ya fi soyuwa a gare ni sama da in yi itikafi a cikin masallaci wata guda. Wanda duk ya kame fushinsa alhali yana da ikon ya zartar da fushin, Allah zai yi masa sutura, zai suturta tsiraicinsa. Wanda ya haɗe fushin da aka bashi na haushi, da Allah ya ga dama zai iya bashi daman ya zartar da wannan fushin, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika zuciyar wannan mutumin a ranar tashin alkiyama da yaddarsa shi Allah. Wato abin nan, murmushi a cikin fiskar ɗan uwanka sadaka ake bayarwa. Duk wata rana da ta fito ta yi haske, kai sulhu ko kai adalci a tsakanin mutum biyu, Allah zai baka ladan sadaka. Duk wanda ya taimaka ma wani mutum akan dabbarsa ba zai iya hawa ba, ya ɗauke shi ya ɗora shi, ko kuma ya ɗauki kayansa ya ɗora masa ya taimake shi, Allah zai rubuta masa ladan sadaka. Kalma kyakkyawa tsarkakakkiya, babu zagi a cikinta, babu wato ba'a, kalma kyakkyawa da za ka yi ma ɗan uwanka sadaka ne. Duk takun da kake yi wadda kake tafiya da shi zuwa sallah, sadaka ake baka, ladan sadaka ake baka. Gusar da abun da zai cutar da wasu mutane akan hanya sadaka ce. Hakanan aka ruwaito daga annabi zaɓaɓɓe, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kuma haka ake son akan kowane musulmi ya ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a, domin ya kasance daga cikin waɗanda Allah ya yi magana a kansu yake cewa waɗannan su ne suka yi tsere cikin alheri. Kuma lalle lalle ne Wato suna masu abin nan, suna masu tserewa sauran mutane a wajen aikin alheri. ‘Yan uwana cikin imani, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa duk abin da kuka gabatar ga karan kawunanku na alheri, za ku same shi a gun Allah, kuma shi ne mafi alheri, kuma shi ne mafi girman lada. Ku nemi gafara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai gafara ne kuma mai tausayi. Allah Tabaraka wa ta'ala a wajensa ne taskar alheri take, ya lulluɓe ta, ya rufe ta, tana wajensa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana ba da lada akan alherin da kai ɗan ƙanƙani, sai ya baka lada mai girman gaske. Madalla da bawan da Allah ya sanya shi ya zamanto mabuɗi ga alheri, ya zamanto makulli kuma na sharri. Ya zo a cikin asar ana cewa lalle lalle ne masu aikata aikin alheri, to Allah yana kare su daga mummunar mutuwa. Waɗanda duk suka zamanto suna taimakawa, suna aikata aikin alheri, to Allah yana kare su daga mummunar mutuwa. Saboda haka ya zamanto mai aikata aikin alheri, mai aikata abubuwa na alheri, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kaskantar da shi ba har abada. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi yana cewa lokacin da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Jibrilu ya sauka akan annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin kogon Hira, manzon Allah ya dawo gida wajen iyalansa yana firgice, hankalinsa a tashe. Matar shi Khadija, Allah ya dada ita, take ce masa, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba har abada. Tace dalili, kana sadar da zumunci, kana ɗaukan nauyin al'umma, kana faranta ma baƙo idan ya zo, kana samar da abubuwan da aka rasa a cikin al'umma don amfanin kansu, kana taimakon dukkan lokacin da wata musifa ta sauko ta zamani, kana taimakon mutane. Wallahi da waɗannan halayya Allah ba zai tozarta ka ba. Bal ma ba haka ba, mai aikata aikin alheri yana riska da ayyukan da yake yi na alheri, yana riskan darajar mai wuni yana azumi, yana riskan darajar mai kwana yana tsayuwar dare. An karɓo daga Anas ya ce mun kasance tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa mun kasance tare da shi a cikin tafiya. Cikinmu akwai waɗanda suka ɗauki azumi suna tafiya, a cikinmu akwai waɗanda suka zamanto suna cin abinci ba su ɗau azumin ba. Sai muka sauka a wani masauki, masaukin yana da tsananin zafin rana, akwai rana sosai. Sai masu azumi suka fara yanke jiki suna faɗuwa saboda tsabar zafi. Sai waɗanda suka ci abinci da ƙarfinsu sai suka ɗauko ruwa suna basu, suna ɗaɗɗaga su, suna saka su a inuwa, suna shayar da su daga abin da suka ɗauko na guzurin ruwa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai waɗanda ba su yi azumin nan ba yau sun tafi da lada. Kaga masu azumin ba su samu lada ba saboda ba su ciyar da kowa ba, su ma hasali ciyar da su aka yi. Ya ku bayin Allah, idan ka ba wa wani saboda ya galabaita yana azumi, ka karya masa azumin kuma ka ba shi abinci kuma ka fi shi lada, to ina kuma ga yadda muke a yanzu ya jama'a. Don haka akwai buƙatar kowa ya saka hannu a aljihunsu ya taimaka ma wanda yake ganin zai iya taimakawa. Ya kuma buƙata wannan kuma ba dama ba ce ta yadda maƙaryata a yanzu suna nan suna ta yawo saboda wannan sababin, sun ɗauki wannan sababin sun mayar da sababin ma roƙo, kuma suna da abu a aljihunsu, suna da abin da za su ci. Yanzu mata har ana koya ma yara, idan kuka je ku daina magana, duk wanda kuka gani a mota ku ɗaga hannunku kawai ku nuna baki, wai yunwa ta dame ku a baku abinci, kuma ƙarya ce. Ya jama'a, idan Allah zai kawo musifa don ya jarrabi mutane, to a ciki ne kuma wasu za su karkace su buɗe ƙofar cuta, to halaka ta samu waɗannan mutane tabbas. Babu shakka sun ɗauki wannan a matsayin hanya ta roƙon mutane. Wannan al'umma akwai marasa gaskiya da yawa a cikinta, akwai maha'inta da yawa a cikinta, akwai maƙaryata a cikinta da yawa. Babu shakka Miƙa hannu, ka miƙa hannunka don taimakawa, ka gabatar da alheri ga wani wanda ba kai ba, yana ƙarfafuwa a irin wannan zamanin namu da muke ciki, da irin wannan hali da ake ciki, musamman a irin wannan hali da ake ciki na ƙunci, na rashin abinci, na tsada, na kuma rashin kuɗin, na rashin yin aiki da dai sauransu. Ta yadda a yanzu duk wanda ka bashi mabukaci zaka kyautata wato halayyarsa ne, rayuwa ta zamanto mai tsada. Ka taimaka ka biya buƙatar wani idan kana da shi, bai tsaya kaɗai akan ciyarwa ba, ya shafi ma jinya, ya shafi wasu sha'ani da suke tsayuwa akan rayuwa. Ga lokaci ne na ruwa, wasu gidajensu yana faɗuwa, babu ma abin da za a ci, gidajen sun zama tsiraitattu, babu abinci, babu yadda za a yi. Kowa ya iya taimakawa, kowa ya taimaka ya tuna da irin wannan halin, bai wuce Allah ya ɗora masa ba shi ma, bai fi ƙarfin Allah ya jarabce shi ba, bai wuce Allah ya yi wannan ba. Saboda haka duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙarin ya sauƙaƙar da al'amura, ya kawo sauƙi cikin al'amura, ya sauƙaƙar ma wasu mutane sun rasa aiki ba su da yadda za su yi. Waɗannan halaye da muka ambata, taimakawa a irin wannan suna daga cikin manya-manyan ibadoji, suna daga cikin manya-manyan yi ma Allah ɗa'a, suna daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kusanta ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan ne ɗan adam yake riskar daraja. Dan mai ma ba zai samu darajar ba bayan annabi ya ce mafificin halitta shine wanda ya taimaki halitta, ya amfani halittar. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kasance da gaskiya masu taimaka mata ne, ku kasance kuma masu taimakawa ne akan alheri. Babu shakka aiki da irin waɗannan halayya da irin fitar da mutane daga cikin irin wannan hali ayyuka ne masu alherin gaske, wanda duk ya tafi domin gabatar da alheri, ko wanda duk ya aiki don gabatar da alherin taimako ga wani wanda ba shi ba, yanki ne da baya iya yankuwa daga cikin aƙidar mutum musulmi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da mutum musulmi ɗan uwan mutum musulmi ne ɗan uwansa. Dan me ba zai zamanto haka ba bayan su halitta iyalan Allah ne, kuma Allah yana son dukkan, wato Allah yana son halittarsa kuma yana son wanda ya so iyalansa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa wanda duk ya samu dama daga cikinku ya taimaki ɗan uwansa, to lalle ne ya taimaka ma wannan ɗan uwan nasa. Madalla da bawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dukiya, sannan sai ya reni mutane, ya reni marayu, ya taimaka wa marayu, ko ya aurar da wani saurayi wato gwauro wanda ba shi da komai, ya hana shi aikata aikin zina, ko ya biya masa bashi da ake bin sa, ko ya taimake shi akan wata buƙata, ko ya gina wata makaranta ko wata santa ta ilmantaswa, ko ya gina wani laburare rayayye ya tara abin karatu a ciki. Madalla ga mutumin da Allah ya bashi kuɗi irin wannan, ya ƙago gine-gine, ya ƙago wasu abubuwa masu girman gaske, ya tara wani adadi daga cikin ‘ya'yan musulmai waɗanda ba su da komai, waɗanda suke da buƙatar sabon taimako akan wani aiki, ya suturta su, ya kamar da su daga barin aikata munanan ayyuka, daga ta'addanci, daga kashe rayuka, daga munanan abubuwa, ya tara yara ya tarbiyyantar da su. Madalla da irin wannan wato wurin forar da mutane da wani bawan Allah ya gina, ya darasta mutane a ciki, ya kuma tara al'umma, aka samu fannoni fannoni daban-daban na ilimi. Ya kuma abota dukiya, ya kuma abota kuɗi, ya kuma abota matsayi, wannan shine rabonku a cikin abin da kuka yi. Matuƙar ba ku taimaka ma abin da zai amfane ku a lahira ba, to babu shakka dukkan abin da kuka tara za ku bar shi ne a wannan duniya. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya kai ɗan adam, ya kai ɗan adam, kana cewa kuɗi na, kuɗi na, kuɗi na. Shin cikin kuɗinka ba wani abu illa abin da ka ci, kuma zai lalace ka sayar da shi? Babu wani abu a cikin dukiyarka sai suturar da ka sa, kuma za ta tsufa. Babu wani abu a cikin dukiyarka sai abin da kai sadaka kuma ka ajiye. Duk abin da ya zamanto ba wannan ba, to kai mai tafiya ne ga barinsa, Kuma za ka bar shi ga mutane a wannan duniya. Ya wanda Allah ya ba shi kuɗi, ya ba shi ilmi, babu shakka ya ilmantar da mutane cikin al'amarin addini na duniya, ka fa sani cewa wannan yana daga cikin manya-manyan ibadoji wanda ɗan adam idan ya aikata su, amfaninsu yana wuce kansa, yana zuwa ga wasu. Babu kamar ka wanda ya ilmantar da mutane ilmin alheri. Allah da mala'ikunsa, Allah da mala'ikunsa da kuma waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suna salati akan mutumin da yake ilmantar da mutane alheri. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, kuma ku yi taimako akan bin Allah da kuma jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ku yi taimako akan saba ma Allah da kuma ƙetare dokokin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah, lallai Allah mai tsananin uquba ne. Ku yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah, ka yi tsira a bisa manzanka Annabi Muhammad, bawanka ne kuma manzanka, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Na Allah, ka yi tsira, ka yi albarka ga annabinka sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Lalle kai abun godiya ne kuma abun yabo. Ka yarda da halifofinsa guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, kuma ka yarda da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyayen muminai, da sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya, da kuma sauran dukkan muminai, mazansu da matansu, har zuwa ranar sakamako. Mu muna tare da su da rahamarka, ya mafi tausayi mafi tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa wannan taro cikin girmamawarka da rahamarka, ya Allah. Ubangiji, wannan taro kai masa rahama, ka ji tausayinsa, ya Allah. Ya Allah, ka sanya rabuwarmu idan mun gama sallah, ka sanya shi, ya Allah, rabuwa ne wanda yake za ka tsare mu daga ayyukan sabo. Ya Allah, kada ka bari a cikinmu ko tare da mu shaƙiyi, taɓaɓɓe, ko wanda ka haramta masa rahamarka, ya Allah. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka ɗayanta safin musulmai su zama abu ɗaya. Ya Allah, ka haɗa kalmar su akan gaskiya. Ya Allah, ka karya ƙayar zalunci, ya Allah. Ubangiji, ka rubuta aminci da zaman lafiya akan bayinka gaba ɗaya, ya Allah. Ya Allah, kai ne rayayye, kuma ya Allah, kai ne tsayayye, ya ma'abocin ɗaukaka da girma. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Tsarki ya tabbata gare ka, ya Allah. Da kai muke neman taimako, da rahamarka muke neman agaji. Allah, kada ka dogarar da mu kanmu akan dabarar mu, ya Allah, daidai da kiftawar idanu, ko ƙasa da haka ko sama da haka. Ya Allah, ka kyautata sha'anin rayuwar mu gaba ɗayanta, ya Allah, domin kai ne mai kyautata sha'anin salihan bayi. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye ƙasar mu wannan, ya Allah, ka buwayar da ita, ya Allah, ka dawo mata da tattalin arzikinta, ya Allah, ka girmama masu mulkinta, ya Allah, ka ƙarfafe su da gaskiya, ya Allah, ka ƙarfafi gaskiya da su, ya Allah. Ya Allah, ka saukar da ni'imarka a kanmu, ya Allah, ta lulluɓe mu. Allah, ka ji tausayinmu, ya Allah. Ubangiji, ka ƙarfafe mu da hasken hikimarka, ya Allah, cikin ayyukanmu, ya Allah. Ka tabbatar da mu da mawafaƙarka, ya Allah. Ka tsare mu, ya Allah, da idanuwanka na tsaro, ya Allah. Ubangiji, ka saukar da albarka a wannan ƙasa ta sama da ƙasa. Allah, ka saukar, ka fitar mana da albarka da alhairai na ƙasa, ya Allah. Ubangiji, ka yi mana albarka a cikin tsirran gonarmu, ya Allah, cikin amfanin ‘ya'yan itacenmu, ya Allah. Ya Allah, dukkan arzikinmu ka sanya masa albarka, ya ma'abocin girma da ɗaukaka. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah, ka gafarta wa muminai da suka mutu, mazansu da matansu, musulmai mazansu da matansu, ya Allah, rayayyu da matattunsu, ya Allah, domin kai mai ji ne kuma kana kusa, kuma kai mai amsa addu'a ne. Allah, ka nesanta ƙasarmu daga dukkan wata fitina wanda ta bayyana da wadda ta ɓuya, ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye sojojin ƙasarmu, ya Allah, ka tabbatar da digadigansu, ya Allah, ka tabbatar da harbinsu akan maƙiyanmu, ya Allah. Ubangiji, ka taimake su, ka taimake mu, ka taimake su akan abokan gabanmu da maƙiyanka, ya Allah. Ya Allah, muna ajiye sojojinmu gare ka, na tudu da na kogi da na sama. Ubangiji, ka saka kiyayewarka a kansu, ya Allah, ka ba su nasara, domin in an baka ajiya, ya Allah, ba ta tozarta. Ya Allah, ka gaggauta fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Ya Allah, ka gaggauta farin ciki a gare mu. Ya Allah, ka futar da mu daga dukkan wani bala'i. Ya Allah, ka futar da mu daga dukkan waɗanda suke son durƙusar da wannan ƙasa, suke neman ƙasƙantar da ita. Allah, ka futar da mu daga musifarsu, ya Allah.
Ya Allah, waɗanda suke nufin mu da mummunan al'amari, muna roƙonka ya Allah ka shagaltar da su kansu da kansu, ka sanya kaidunsu a cikin rayuwarsu da damuwarsu. Allah ka tseratar da mu daga sharrinsu da abin da dukka ga dama ya Allah. Allah ka kiyaye garinmu, Allah ka kiyaye ƙasarmu, Allah ka kiyaye garuruwan musulmai daga sharrin masu sharri, daga kaidin masu makirci, daga fajircin fajirai, daga sharrin da ke faɗowa cikin dare ko rana ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye ƙasarmu na ya Allah daga abokan gabarmu a kowane lokaci da kuma kowane zamani. Ya Allah, ka mayar da su kada su ci nasara, ka mayar da su akan digadigansu ya Allah. Kada ka sanya su zamanto ababen taimakawa a cikin wannan ƙasa ya Allah. Ubangiji, ka sanya garinmu ya zamanto amintacce da aminci cikin aminci ya Allah, ya da sauran garuruwan musulmai ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye Najeriya da mutanenta. Allah ka kiyaye Najeriya da mutanenta ya Allah daga fitina wacce ta bayyana da wadda ta buya da kuma dukkan sauran garuruwan musulmai ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye Najeriya da mutanenta daga dukkan mummunan abu da ba sa son gani, daga dukkan makircin masu makirci, daga kaidin masu kaidi ya Allah. Ka kiyaye mu ya Allah daga abin da masu makirci suke shiryawa, ka mayar da makircin su akan su ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye musulman Najeriya, ka tsare jinin su ya Allah, ka amintar da su da kawunan su, ka amintar da su da dukiyarsu, ka jumbintar da waɗanda suke shugabancin su akan su zaɓaɓɓu ya Allah. Ubangiji, ina roƙonka ya Allah ka kawo aminci a cikin garuruwanmu, ka dawwamar da ni'imar aminci da zaman lafiya da amintuwa cikin gidajenmu da cikin garuruwanmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, Allah ka tsare mu da sharrin mahassada, ka tsare mu da sharrin masu sharri, ka tsare mu da sharrin mahassada. Ya Allah, ka nesanta Najeriya da dukkan abin da ba ta so, daga makircin mujrimai masu laifi, da wasan masu wasa, da barnar masu barna. Ubangiji, ka kuɓutar da mu ya Allah gaba ɗaya daga dukkan wani sharri. Allah ka ba mu aminci cikin wannan ƙasa, ka dawwamar da aminci a cikinta, ka ba mu zaman lafiya a garuruwanmu ya Allah, ka tsare mu ya Allah daga dukkan fitina. Allah ka dawo da tattalin arzikin wannan ƙasa. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ka ba mu abu mai kyau a wannan duniya. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau wato a lahira, ka tseratar da mu da azabar wuta. Ku yi wa manzon Allah salati. Allah ka tseratar da manzon Allah, ka daɗa tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.